والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 15 ga watan Zulqa'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1444, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqh sunna. Muna cikin Kitabul Ashari ba. Za mu tashi hadisin a mun karanta hadisin Abdullahi dan Umar, wanda Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayanku, la ya'kulanna ahadun minkum bi shimalihi, kada ɗayanku ya ci abinci da hannunsa, wala yashrabanna biha, kada ya sha abin sha da hannun hagu, fa inna shaytana yakulu bi shimalihi wa yashrabu biha. Abdullahi dan Umar ya ce sai manzon Allah ya ce shaytan yake ci da hannun hagu kuma shaytan yake sha da hannun hagu. Kenan wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin abinci da hannun hagu, ya hana shan abin sha da hannun hagu. Na uku, mala ya ce an ya sharaba qa'idan, wato abu na biyu, ladabi na biyu, in mutum zai sha yayi zaune, ma'ana ya sha abin sha zaune, kamar yadda in zai ci shi ma ana son yayi zaune. An Abi Sa'id al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zajara an shurbi qa'iman. Daga sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da wannan sahabin, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zajara, Annabi ya tsawatar, an shurbi qa'iman, daga sha abin sha tsaye, ka ɗauki ruwa kana tsaye ka sha, ko ka ɗauki wani abu wanda za a sha kana tsaye ka sha, Annabi ya tsawatar. To kun ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri sai ya ce zajara. Akwai hadisin Anas dan Malik cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yayi hane. Me Annabi ya hani? A sha ana tsaye. To waɗannan hadisan dukkaninsu Imam Muslim ya fitar da hadisan. To kun ga Annabi yayi hanin shan abin sha tsaye. To wannan hani wani irin hani ne? Sai malamai sun ka kai sun ka komo, adadi da yawa na malamai, wanda ita ce fatawar jumhur na malamai, suka ce hani ne na karhanci, ba hani ne na haramci ba. Ana fahimta? Ga hadisin Abu Huraira nan. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashrabanna ahadun minkum qa'iman, kada ɗayan ku ya sha abin sha tsaye. Faman nasiya, duk wanda ya manta, ma'ana ka manta sai ka sha, sai manzo Allah ya ce to faman nasiya falyastaqi, duk wanda ya manta har ya sha tsaye, to ya kwalkwalo abin nan ya amayo shi. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi ƙalubale na gare mu tsakani da Allah, ka'ida ta kabi manzon Allah ko abin yayi ma daɗi ko bai ma daɗi ba. Kuma wannan ruwayar ta inganta, duk da an samu wasu malamai da suka yi magana akan wannan jumla ta ƙarshe cewa faman nasiya falyastaqi, kamar su Ibnu Abdul Barr al-Maliki yayi magana akan wannan, Alƙali Iyad al-Maliki shi ma yayi magana, amma dai ruwayar ta inganta. Sai dai a ina ne ba a sallama ba, shine akwai malaman da sun ce duk da haka wannan hani ne na karhanci, ba hani ne na haramci ba. Me dalilin su? Suka ce akwai hadisai kamar hadisin Ali ibn Abi Talib wanda Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin, kamar hadisin Abdullahi dan Abbas, shi ma Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Ali ibn Abi Talib hadisin sa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shan ruwa a tsaye. Hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa na kawo ma manzon Allah ruwan Zamzam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha su yana tsaye. Suka ce to kenan manzon Allah ya aikata don ya fa'idantar da halacci, amma abin da yake shine ayi zaune. To amma ku kula da wata ka'ida, idan aka haɗu tsakanin, idan aka samu Annabi ya ce kada a yi kaza, shi kuma yayi kaza. Kuna fahimta? Tsakanin umarnin manzon Allah, ma'ana Annabi ya yi hani, sai kuma yayi abu aikacewa ake rinjayarwa? Hanin da manzon Allah yi. Kuna fahimta? Don haka dai wurin haɗa hadisan kamar Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari, haka Imam an-Nawawi sharhin da yawa Sahihu Muslim, dukkanin su sun tahi akan cewa hani ne na karhanci ba hani ne na haramci ba. To abin da zai baka wahala, idan ka ce hani ne na karhanci, sai a ce to manzon Allah ka maka ruhi.
Kuna fahimta? Sai malaman suka ce a'a, shi manzon Allah a ɓangare ne ba wai karhanci ba, ya zo don ya fa'idantar da aljawaz, halacci. Wannan shi abin da sun ka haɗa hadisan. To amma ina matsala take? Shine kalimar zajara ane shurbi qa'iman. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam zajara. Manzon Allah ya tsawatar. Ka'idar da ya kamata ku lura da ita, idan aka ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an kaza, annabi yayi hani ga kaza, kalmar annahayu tana fa'idantar da haramci, tana fa'idantar da karhanci. Kuna fahimta? Tana fa'idantar da haramci, tana fa'idantar da karhanci. Amma malamai sun kace kalimar zajara ba ta fa'idantar da komai sai haramci. Kuna fahimta? Zajara, in an ka ce zajara to ba a magana karhanci. To yaya za a yi kuma nan annabi ya cewa zajara an shurbi qa'iman, annabi ya tsawatar? Don haka malamai suke cewa ƙa'ida na tunda an ka samu irin wannan, to kai ka nisanci yin wanda ake tunanin cewa haramci na ko karhanci, ka yi abin da shi manzon Allah ya ba da umarni. Mi annabi ya ba da umarni? Shine ka sha kana zaune, wata ran ma ka ɗana kana tsaye ka mance ka sha fiye wata guda, ka so ka harshen ka ga makoshi ka aman yake. Saboda aiki da nassin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk malamai sun yarda cewa in ka kwalkwalo kayi aiki da sunnar, amma waɗancan malaman abin da sun ka ce ba wajibi na sai kayi haka nan ba. Ma'ana in baka kwalkwalo shi ka tus da su ba, baka saba ma Allah ba, amma in kai haka nan ka zama mi? Ka zama kai yi aiki da abin da yake direct na umurni na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, mala ya ce an ya sharaba min ina'in zahirin yafsidu ma fi, mutun ya sha daga kwano wanda yake bayyane ana ganin abin da a ciki. Wato kadiba sunnar Manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake yi yana ƙoƙarin ya kare muna lafiyar mu, ya kare muna addinin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai sai nuna ba a son ka sha abin sha ga abin da baka ganin abin da a ciki. Kuna fahimta? Ma'ana wata roba ta an hakawo ma ɗin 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 take, bakin ta ɗaya zaka buɗe aka sa ga baki, to annabi ya hana. Shi na nan malam da zai kulla wannan sai ce an ya sharaba. Na huɗu, mutum ya sha min ina in zahirin ga wata ƙwarya wadda take bayyananna, ma'ana kwanon da zaka sha bayyane yake, yubsuru ma fihi, ana ganin abin da a ciki. To ina dalili? An Abi Huraira qala, daga sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yushriba min fisqa, manzon Allah yayi hani a sha daga bakin salka wal qirba da asiqa da al qirba, dukkanin su nau'uka na salka. Me bambancin su? To missa manzon Allah ya hana? Ma'ana in ka ɗauki bakin salka ka aza ga bakinka, kana ganin abin da a ciki? Kwandawa ɗaya haka, in akwai wani abu sai bayan ya wuce sannan kuwa bayan hari. To manzon Allah sai ya hana. Abin da aka so in za ka sha ka ɗauki abu, kuna fahimta, ka buɗe shi, ma'ana ka ɗauki kwano ko ka ɗauki kohi ko ka ɗau wani abu, amma duk wani abu wanda yake kwararo na azawa ɗaya za ka yi ga bakinka ka yi ta ja ba a gani. In roba ta ana gani, misali akwai robobi na zamani, misali irin roba Sun Water, ai ana ganin abin da a ciki. To kaga irin wannan babu matsala, amma ko da roba ta in an kewaye ta da takarda baka ganin me a ciki, nassin hadisin manzon Allah ya hana ka sha ga irin wannan. Ana fahimta? Kamar mun tsallake wani abu. Wala yashrabu, ya ce kuma mutum baya sha mimma la yura batinuhu, ga abin da ba a ganin ciki ne. Wala yashrabu, kada mutun ya sha mimma la yura batinuhu, daga abin da ba a ganin ciki ne, abin da ba a ganin ciki ne, duk dai ma'anar iri gudata. Kamar mi? Kalfakhar, kamar shantali. A kawo ma irin dan shantalin nan na dattijawa, duk da yanzu babu shi. Dan bayan shantali mi aka ce mai? Ba ƙato ba, ƙato ba da Hausa Sakkwato tulu aka ce mai ba. Shantali ɗan ƙaramin nan da aka ɗauka ana arwalla, ka ce kai mai kwamin shan ka aza ɗaya ga bakin ka kwan, to ka san abin da a ciki. To Allah ya saka ma da alkhairi. Duk dai abin da ba a ganin ciki ne, misali na ya baka. Mala ya ce na biyar, Allah ya shraba fi ina'in makasur, kada mutum ya sha abin sha fi ina'in makasur, ga kohi wanda yake kararre. Ma'ana kohi na ya kare, wata roba ta hannunta ya kare, sai ka zo ka sha. To me illar da yasa an ka hana? Mu kalli hadisin da ya ambata. An Abi Sa'id al-Khudri, daga sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri, yana cikin matasan sahabbai amma kuma malamai a cikin sahabbai. Abu Sa'id ya mutu hijirar Annabi na da shekara 74. Wane ne? Yana cikin al-muqsiruna li riwayatil hadith, yana da hadisi 1170. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shurbi min sulmatil qadahi. Annabi yayi hanin kasha da wurin da kohi ya kare.
Wurin da kohi ya kare, annabi yayi hanin ka sha a wannan wurin. Ma'ana yanzu kohi ya kalle, ba marika ta haka ba, to sai ka zo ka aza bakinka wurin da ya kare ka sha, manzon Allah ya hana. Mala ya ce wa sulmatul qadah, abin da ake kira sulmatul qadah bisa'il musallasa, hiya mawdi'il kasri minhu, wurin da ya kare, wurin da ya galbace, ka zo ka aza bakinka. Ku diba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanai filla filla a cikin hadisai. Ma'ana in kohi ya kare, ba a son ka aza bakinka wurin da hannu na ya kare. Qala al-Khattabi, babban malamin musulunci Imam al-Khattabi ya faɗa, ya ce inna ma nuhiya an shurbi min sulmatil qadahi, an hana, inna ma sani dai kawai, nuhiya an yi hani, min shurbi daga sha, an shurbi min sulmatil qadahi, daga sha ga wurin da kohi ya kare, li'annahu idza shariba minha, domin shi mutum in ya aza baki ne yana sha wurin da kohi ya kare, tasabbaba al-ma'u, ruwa za su zuraro. Kuna fahimta? In ya aza baki ne wurin da kohi ya kare, tasabbaba al-ma'u, ruwa za su gangaro, ma'ana za a samu wasu suna gangarowa. Wasala qatruhu ala wajhihi wa sawbihi, digon ruwan za su dararo, za su tsayayo, ala wajhihi wa sawbihi, ga huska tai da tuwahi ne. Ma'ana in ka aza bakin ka wurin da kohi ya kare, malam na ca dole a samu wasu sun dararo, li'anna sulmata, domin wato wurin da kohi ya kare, la tatamasaku alaiha shafatu sharibi, wato labata na mai sha baya iya kange wurin. In ka samu kararren kohi ko kararren ƙwarya ko wani abu wanda ya galbace, an ka kawo ka aza bakinka wurin, dole a samu abubuwa guda biyu, kana sha wasu na dararowa. To waɗanda ke dararowan nan, mala ya ce bakinka bai iya tare wurin. Kamata tamasaku ala al-mawdi'i sahih min al-kuzi wal qarih, kamar yadda bakinka yake kangewa ya kame wurin da an wuri mai kyau na kohi na mai marika ko mara marika. Wa qad qila, to yanzu shi Imam al-Khattabi illa ta ya faɗi, illar da ta sa annabi ya hana ka sha daga abin da ya kare, abin sha wanda ya kare, ka aza bakinka wurin, ya ce saboda bakinka yana yiwa wani abu ya dalalo. To in wani abu ya dalalo, yanzu kuma in wani zai zo ya sha, shi kuma ka zalunce shi, kuma wani zai ga kazantar wannan abin. Abin da Imam al-Khattabi ya faɗa, sai malai ya ce wa qad qila, wasu malamai kuma sun faɗa cewa innahu maq'adu shaytan, abin da yasa annabi ya hana wannan wurin nan ne mazaunar shaytan. Kun ga illatul hukum ta malamai ke istinbadat, wannan ya ce kaza an muhari, wannan ya ce kaza an muhari. Sai malai ya ce fa yuhtamalu an yakuna al ma'ana, hadisin wa yana ɗaukar ma'anar ta kasance fi zalika, a cikin wannan bayani, anna mawdi as-sulma, wato bagire na inda kohi ya kare, la yanaluhu tanzif, ba zai wato tsafta cikakka ba ta samu, shine la yanaluhu tanzifu tam, cikakkar tsafta ba za ta samu wurin ba. In an ka samu wurin da ya kare, to ba za a samu cikakkar tsafta ba ko da an wanke. Shi na ma da ce iza gusilal ina'u, in an ka wanke kohin ko an ka wanke robar ko an ka wanke kwanon, to inda ya galbace zaka ga yahi ko ina tsaye da Dauda, zaka ga shi ba za a samu ya wanku sosai ba. To an hana kana saboda kada ka sha shuruta. Fa yakunu shurbuhu ala ghairi nazafa, sai ya zama sha ta wannan wurin zai zama ka sha ba bisa ga tsarki ba. Wa zalika min fi'il shaytan, kuma wannan yana daga cikin ayyukan shaytan, wa taswilihi, da qawatawa shaytan. Wa kazalika idza kharaja al-ma'u, in ruwan sun ka fita, fasala min sulma, suka dararo ta hanyar wannan bakin da ya kare, fa asaba wajhahu, sun ka samu huskar mutun, wa sawbahu, da tuwahi ne, fa inna ma huwa min i'anati shaytan, yana cikin wahalsuwa ta shaytan, wa izaihi, da cutarwa sa iyahu ga mutun. Wai duk dai ana son a faɗa ma illar da yasa an ka hana. Yanzu haku diba, shan ruwa na aka koya ma cewa in ma an ka samu kohi ya kare, to wurin nan da ya kare kakka aza bakinka. Kana aza bakinka an san ba karanta sunnar Manzon Allah ba. To me yasa an ka hana ka aza baki? Shi dai manzon Allah bai faɗa ba, ya ce dai ka a aza baki nan a sha, to kawai sami'ina wa ata'ana. Don haka me yasa annabi ya hana wannan? Malamai ne suke ta istinbadi, ko wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Na shidda, ladabi na shidda, Allah ya sharaba fi aniyati zahabi wal fidda, kada mutun ya sha abin sha fi aniyati zahabi wal fidda, cikin kwanon zinariya ko na azurfa. Shi ma malamai wurin istinbadin hukuncin me yasa annabi ya hana shan abin sha cikin kwanon zinari ko na azurfa, dan shi annabi bai faɗi illar ba, kawai wa'idin da akwai ya faɗa. Kuna fahimta cewa duk wanda kaga yana shan abin sha cikin kwanon azurfa ko na zinari, kawai yana kwankwadar wutar jahannama na. In an ka kalli irin azabar da Allah zai yi mai, to sai malamai suka ce an hana a sha cikin kwanon zinari ko na azurfa saboda mi? Saboda a rage kiyayya tsakanin talakawa da masu zarafi. Misali, wani mai kuɗi an kawo kwanna na zinari, an kawo abinci ciki, an kawo kohohuka na azurfa, An zura ruwa ciki, ga wani talakacin yana kwana bai karya kumallo ba. Don Allah ba a ƙara ƙiyayya ba tsakaninsu? To sai manzon Allah ya hana, komi halinka, komi wadatarka, to ba za a zuba ma ruwa cikin kohin zinari ko na azurfa ka sha ba, ba za a sa ma abinci a ciki ba ka ci. Ina dalili akan wannan? An Abdurrahman bin Abi Laila, daga Abdurrahman bin Abi Laila kala, Abdurrahman bin Abi Laila yake cewa innahum kanu inda Huzaifa. Abdurrahman bin Abi Laila yana cikin manya-manyan tabi'ai a Kufa. Kuna fahimta? Yayi karatu ga Umar dan Khattab, yayi karatu ga Abu Zar al-Ghifari, yayi karatu ga Abdullahi dan Mas'ud. Cikin ɗalibai ne akwai Imam Mujahid, akwai Imam Sha'abi. Don haka gogaggen malami na. Yake cewa sun kasance a wurin Huzaifa a garuruwa, suna tare da Huzaifatul Yaman, wato wanda manzon Allah yake yin sirrin da bai yi da kowa da shi. Fastasqa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi Huzaifa sai ya nemi a shayar da shi. Fasaqahu majusiyun fi ina'in min fidda. Shi Huzaifatul Yamani sai ya nemi a bashi wani abu ya sha. Akwai wani ba majusi yana cikin ma'aikata ne. Me ya faru? Fasaqahu majusiyun, sai ba majusin ya shayar da shi fi ina'in min fidda, a cikin wani kohi, wani kwano, wata ƙwarya ta azurfa, sai ya ɗobo mai. Ma'ana ranka daɗe, ga abin nan, saboda zama ne babban mutum mai gida, sai an ka ɗobo mai cikin kwanon azurfa. Fara mahu bihi, ana bashi shi ya diba ya ga azurfa ta, sai ya jehe shi da shi. Kun ji Ahlus sunna wal jama'a. Saboda a gwada ma in ka taɓa sunnar Manzon Allah ba a yi ma da wasa, musamman irin Huzaifa, abokin manzon Allah, ɗalibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san irin wa'idin da manzon Allah yi, sannan za ka ɗauko kwano na azurfa ka kawo mai ruwa. Don haka Huzaifa ya daɗe da dibi ne, fara maku bihi, ya jehe da wannan kwanon. Waƙala, bai yi shiru ba, don inda ya shiru sai a ce shi ko Huzaifa ya yi zahi zahi, ai abin da an ka sani hankuri kaza kaza. Waƙala, sai ya ce inni qad amartuhu Allah yasqiyani fihi, na umurce shi kada ya taɓa yadda ya shayar da ni a cikin kwanon azurfa. Na taɓa ja mai kunne, ni ce ko watan wata rana kakka ɗauko kohi ko kwano na azurfa ka shayar da ni. Me yasa? Kamar an tambaye Huzaifa, to me yasa kace kai ya shayar da kai kwanon azurfa ko kohi na azurfa? Yace inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni na ji mai gidanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, annabi yana cewa la talbasul harira wala dibaj, kakku sanya alhariri ko dibaji, wala tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda. Shahid kenan a cikin hadisin. Kakku sha a cikin kwanon zinari ko na azurfa, wala ta'kulu fi sihafihima, kakku ci abinci a cikin kwannansu, fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Nasu na a nan duniya, su suwa arna kafirai an bar musu, wa lakum fil akhirah, ku adda su lahira. Ma'ana yanzu zinarin ku da azurfa ku yana can aljanna an ka aje muku, nan duniya ku ƙyale su. Ma'ana kafirin da an ka dan ma duniya, wani kafiri kama hishi jin daɗi, ya sha wahala nan kuma ya zo can ya sha wahala, kai kuma ka sha daɗi nan ka koma can ka sha daɗi. Amma abin da ya kamata ku lura, shi mumini ba a yi mai alƙawalin cewa zai ji daɗi a nan ba. Don shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisai da dama yake ta ƙoƙarin jidda musulmi rayuwa ta tayo kasa kasa, kakka ɗauki rayuwarka dole sai an yi kaza. In ba ku manta ba, akwai dogon hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Aba Ubaida ibn al-Jarrah ya je ya amsu jizya a Bahrain. Aba Ubaida ya zo ya amsu jizya, an ka kwaso kaya da kuɗi da komi, an hakawo an ka tara wurin manzon Allah. Sahabban manzon Allah da yake suna son junansu da alkhairi, aikawa ɗaya suka yi, zo ka faɗa ma wane ya taho, an kawo kaya wurin manzon Allah. Ba irin kada ka nuku-nuku in ka samu harka baka son dan uwanka ya jiya ba. Duk inda wani sahabi yake son ka aika mai, an ka cika masallacin manzon Allah irin cikar da ba a saba yi ba. Manzon Allah da ya taho an kai sallah, bayan an ƙare sallah, a ɗabi'anci manzon Allah bayan an gama sallah zai juyo, in akwai mai tambaya annabi ya bashi fatawa, in akwai mai wani abin nan mai matsala wanda bai da gumi, wanda bai ya ce kwade ba, wanda bai yi kaza ba, annabi ya dan mai wani abu. To sai an kaga manzon Allah na sallame sallah sai ya tashi. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana canza nau'uka na karantarwa. Annabi na tashi sai sun haka mai gitto manzon Allah. Marwacin hadisi ya ce fata'aradu alaihi, sun haka mai bijirowa gare. Ya zan yi muku misali ku gane. A samu mutumin da ya saba zakka misali a ƙasar Hausa, mafi yawa alhazan ƙasar Hausa suna bari sai cikin Ramadana su yi zakka, wanda ba daidai na ba. Watan da duk zakka ta cika lokacin zaka yi zakka. To misali an saba, wane ya saba aika muku zakka naira 500,000 biyar kila 10 ga watan Ramadan, sai ya bari sai 10 ta yi ya ƙyale ya ƙi hisuwa, 11 ya ƙi hisuwa, 12 an ɗan fara cin bashi, wai ka san talaka da ƙarfin hali, wai an saba bashi zakka yanzu bashi zai ci. To misali yana ana gani ne sai kaga Alhaji kwana kun haɗu da su, wai Alhaji kwana biyu, to kwana biyu ina?
Fata'aradu lahu, sai sun haka ma bid'a, assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahu. Marwayacin hadisi ya ce sai manzo Allah ya murmushi lokacin da ya gane su. To annabi dama ba gidana zai shiga ba, ya dan yi haka ne saboda ya ja hankalinsa, ya fahimci to an ji labarin an kawo kaya, kuma an san manzon Allah naira guda bai shiga da ita gida, nan ya kawacewa, don haka in baka taho ba kai an baka samu ba. To an cika an taru don ya rage musu kwaɗan a samu wani abu, ka bassa ranka sai ka samu wani abu. Sai manzon Allah ya ce azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain. Ina tsammanin cewa kun samu labarin Aba Ubaida ya zo da wani abu da Bahrain, kun ji labarin kaya sun taho. In kai na sai ka so ka kai ka ce akramaka Allah ba haka nan na bani dai kaza. Qalu ajal ya Rasulullah, sun ka ce haka ne ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce abshiru wa amilu ma yasurukum, ku yi bushara ku buraci duk abin da ka faranta muku rayuwa. Fa wallahi mal faqra ahsha alaikum, na rance da Allah ban ji muku tsoron talauci, walakin ni ahsha an tubsada dunya alaikum, ina ji muku tsoron a shinhida muku duniya, kama busidat alaman kana qablakum, kamar yadda an ka shinhida ta na gabaninku. Ma'ana waɗanda aka gabaninku an ba su dukiya an wadata su, to mi kwaru fatanafasuha kama tanafasuha, ku yi gasa da ita kamar wanda sun kai gasa. Na gabaninku an ba su dukiya an jarabe su da dukiya, sun ka kama gasa, wani ya ce wallahi sai na sai gidan da ya hina wani, sai na sai motar da ta hita wani, sai na sari wannan abin, sai ya zama mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da dama yana ƙoƙarin ya jidda rayuwar mumini, ba duniya attaka ba, ba can an kai in ta taho ka ce baka so ba, in ta taho karɓa hannu biyu, amma kaka ta yi bidatta idanu ruhi. Ana fahimtar wannan? Don haka a Huzaifa da yake cewa manzo Allah shina wala takulu fi sihafihi ma kakku ci a cikin wato langunan su, fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah, nasu na a nan duniya naku ne a lahira. Wa an Ummi Salma qalat, daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu Salma, yana daga cikin falala da ake kawowa game da Ummu Salma cikin manaqib nata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shawara da ita. Ashe kun ga maganar Bahaushe da yake cewa in ka bi shawarar mace kana kwana ruwa, kai dai an ruwa kai da baka shawara da mace. Akwai mace mai hankali mai basira wadda ana shawara da ita. Waka iya tuna inda manzo Allah ya shawara da Ummu Salma ko da wuri guda? Allah ya saka da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shawara da Ummu Salma, amma ai ba a je an kai aikin hajjin ba. Lokacin da manzon Allah ya hita da shi da sahabbai, ƙarshe dai an ka kange su ba su samu shiga ba. Manzo Allah ya ce a aske kawuna, abin yawa sahabbai nauyi. Ya ce a aske kawuna, abin yawa sahabbai nauyi, ma'ana mu aje komi nan mu yi aski. Sai ya ce ma Ummu Salma, mutane na sun yi kusa su halaka, na ba su umurni amma na ga abin yayi musu nauyi. Ta ce manzo Allah ya ta ɗaya kire wanzami shi ma aski ka gani. Annabi ya hito ya kira wanzami an kai mai aski, ana yi mai aski, manzo Allah ko da ya diba kowa yayi aski. Shawara ta yi ko ba ta yi ba? Ashe kaga da wannan an ka gano in shugaba na son a yi yanzu yanzu, to bayan umarni aikatawa shi kai. Kawai sai aga kawai shugaban kasa ya kwaɓe riga ya ce aikin da za a yi na masallaci kowa ya ɗauko tire. Akwai wani minista da aka ganin bai ɗauko ɗan raman da ba. Allah ya ji kan mazan jiya, Gamji ɗan ƙwarai, Sardauna ɗan Amadu. Kusan lokacin da za a ba da kwangilan masallacin Bello, an zo an aza foundation, Sardauna ya ba da kwanaki ya ce yana son cikin takaitaccen lokaci a yi kaza. Kuna fahimta? Malam Abubakar Gumi da yake sannan ba malaman hada ba ne, ya ce da gaske kakai son kakai a gama cikin lokacin ga? Yace eh mana. Yace to kamata ya ka shiga aiki. Kawai sai an kaga firimiya ya tankwahi wando ne ya fada cikin siminti. Kai kowa to kana farawa. Misali a ce gwamna ya shiga cikin kwabin laka, wani kwamishina ka koma gehe ya ce a yi kaza. To kun ga yana cikin abubuwa waɗanda ake fahimta cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salma Allah ya ƙara yadda da ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi yashrabu fi ina'il fidda, wannan da ke sha cikin kwano na azurfa, inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannama, kawai yana kwankwadar wutar jahannama na ga ciki ne. In kaga mutun na sha cikin kwanon azurfa, to yana kwankwadar wutar jahannama ne a cikin ciki ne. Na bakwai, Allah ya tanaffasa fil ina'i, kan mutun yayi lumfashi a cikin kwanon da yake shan ruwa. Dama ba an ce ka sha ga kwanon da a buɗe ba ana ganin abin da a ciki, to kakka aza ai ta ganin kana sheda ciki ne. A'a, ba za a sheda ba. An Abi Qatada anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sahabin manzon Allah Abu Qatada al-Ansari ya ce manzon Allah ce idza shariba ahadukum fala yatanaffasu fil ina. Idza shariba ahadukum, idan ɗayan ku ya sha ruwa, fala yatanaffas, kashi lumfashi fil ina'i a cikin kwanon shan ruwa, kau ɗayan ku yana shan ruwa yayi lumfashi a ciki. Na takwas, an yashraba ala salasi marrat, ya sha shudi uku. Wato ba za ka gano wato sunna daɗi gare ta.
Ma'ana yanzu da ka ce a miƙo ma ruwan can, an ka miƙo ma kohin ruwa, kai kwam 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 kwam, kai koko, za a ce wanga ɗan gargajiya na. Ashe ya ake shan ruwa? Shine ka sha ka jaye, ka koma sha ka ja, ko da hafiye wota na ₦10, ka aza lokaci guda su wuce gaba ɗaya, ka yi jiwa da leda a sha. A'a, ka aza ka sha ka jaye, ka koma azawa ka sha ka jaye. Kana ganin wannan ba wani abu ba, sai alkiyama an ɗauko ma ladar waɗanda sun kai aiki da hadisan manzon Allah, ka sha mamaki. Shi na yake cewa an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yatanaffasu idza shariba salasan. Annabi yana lumfasawa in ya sha ruwa sau uku. Annabi ya sha, ya sha, ya jaye, ya sha, ya jaye, ya sha, ya jaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam sau uku yake lumfasawa in yana shan ruwa. Zada Muslim, a ruwayan Imam Muslim an samu ƙari, wa Tirmizi, haka ruwayan Imam Tirmizi, wa yaqulu, annabi yana faɗa sai ya faɗi illatul hukum. Annabi sai ya faɗi abin da yasa ake jayewa sau uku. Annabi ya ce innahu arwa wa abra'u wa amra'u. Innahu, yin haka na a jaye a lumfasa waje, arwa, ya hi ƙwasuwa, ya hi ƙwadda mutum ka sha ka ji cewa lallai ka ji ka wadata. Wa abra'u, ya hi gamsasuwa, wa amra'u, kuma ya hi daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya hi ƙwasuwa, ya hi gamsasuwa. Ma'ana me ake nufi da gamsasuwa? Gamsasuwa daga kishirwa, ka ji cewa lalle yanzu kishirwar da kake ji ta heta. Manzon Allah ce wa amra'u, kuma ya hi daɗi. Ma'ana ka sha da daɗi, ka yi sunna, kuma ka zo alkiyama a baka aljanna. Amma nan ka sha, ka sha ɗin kuma hatta ku diba ku ga wanga abin da manzon Allah ya faɗa, hatta likitoci yana cikin abin da suke bayani, yana cikin abin da ke haifan ma matsala. Ka yi ta shan ruwa kwakwal kwakwal kwakwal, zai haifan ma matsala ta rashin lahiya. Amma ana son ka sha su kana tsotsawa a hankali, tunda ba rigima akai ba, ko rigima ake yi? An yahmadallaha idza shariba, sannan mutum ya gode ma Allah in ya sha. Kar kawai ka sha a ji kayi kuwa. Kun san akwai al'ada ta 'yan gargajiya, in mutum ya ƙoshi sai ya barka kuwa, ma'ana yanzu ya ƙoshi. A'a, ka gode ma Allah. An Abi Ayyub al-Ansari kala, sahabin manzon Allah Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara yadda da Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzon Allah kenan. Abu Ayyub al-Ansari ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza akala aw shariba, manzon Allah ya kasance idan ya ci abinci ko ya sha abin sha, qala alhamdulillahi allazi adama wasaqa wasawwagahu waja'ala lahu makhraja. Godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya ciyar da mu, ya shayar da mu. Kuna fahimta da kacci wa ya hore ya wuce lahiya lau, babu wani makoko a cikin makoshinka. Yanzu abin da ya kamata ka sani, akwai wanda ku tambayi wanda duk ya taba ciwon wuya, ruwa waɗanga da kai yaka haɗawa cikin bala'i, cikin tashin hankali, amma kai ka ɗauka ka sha, ka sha, ka koma ka lumfasa daɗi. Inda Allah ya ga dama sai ya hissan ma wasu abubuwa cikin makogaro, wallahi ruwa sai ka yi kuka ka sha su. Amma sai Allah ya yi ma kadiba dai don Allah yadda Allah ya yi ma halitta, ya baka duk wani abu wanda ya kamata. Yanzu kalli ɗaya hancinka, yanzu hancinka sai an kai mai wasu ‘yan gasu a ciki saboda in ƙura ta taho ta laƙe ga wannan gashin. Kuna fahimta? Kana hatawa sai ka hato, duk wanda ka arwalla ya tsira daga duk wani virus da ke shiga, duk abin da ya shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ba da umarni a shaka a hato ba, duk abin da ya shiga ciki ka riga ka gama da shi. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am. Sai hadisin Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yarda anil abdi, Allah yana yarda da bawa an ya akula akala, ya ci abinci, fa ya hamadahu alaiha, ya gode mai. Abinci na ka samu komai zama ne dan kadan, to kana ci sai ka gode mai. Wa ya sharaba sharba, ya sha abin sha, fa ya hamadahu alaiha, ya gode ma Allah akan wannan abin sha. Dan wani na can ya kwana yayi ne bai samu abin da zai ci ba, wani na can ruwa ma sun gagare su. Ai ba sai an faɗa ma bala'in matsalar rashin ruwa ba. Rashin ruwa bala'i na musiba na. Rashin ruwa yana wace gari gaba ɗaya, kowa ya tarwace. Amma ku diba ku ga yadda al'ummar mu suke rayuwa, ruwan da za su sha sun zama matsala. In ka zo ƙauyuka wallahi ka ga ruwan da suke sha sai hankalinka ya tashi. Amma wasu na nan kwance cikin gari, wani ma wai abin da yake cewa akwai haɗari shan fiye wata. To kai wani in ya samu fiye wata, ai shi yanzu aljanna yake. Kai ruwa mutum ka yaɗa tafki sai ya jaye ƴan lamniyar da asama ya kwasa ya sha, kuma Allah ya ta sai lahiya lau. Saboda mi? Saboda yanayi. Kuna fahimta? An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza suqiya ahadukum labanan, idan aka shayar da ɗayan ku nono ko madara, ya samu nono ya sha, ya samu madara ya sha, falyaqul allahumma barik lana fi, to ya faɗi cewa ya Allah ka yi albarka gare mu a cikin wannan abin da ka ba mu, wa zidna minhu, ya Allah ka ƙaro muna.
Ya Allah, ka ƙaro mana daga gare shi. Fa innahu laysa shay'un yujza'u min ad-da'ami wash-sharabi illa al-laban. Ba wani abu da ke wadatarsuwa daga abinci da abin sha in ba nono ba. Ma'ana nono ko madara yana zama makwahin abinci, ma'ana kana iya rayuwa da shi in ka saba. To kuma abin da ya kamata, in ba ku manta ba, satin da ya gabata mun karanta irin yadda Allah Maɗaukaki yake sarrafar da wannan har ya baka shi ya zama madara, ya zama nono. Yanzu abinci na da dabba take ci, ma'ana ta ɗauko abinci ta ci, bayan ya wuce akwai na'urorin da an kasa su su rarraba abincin, su mayar da wani jini, su mayar da wani kashi, ta tuce kashi wanda an ka mayar jini ciki ne, a ware wani ya zama halittar jikinta, ya ƙara mata ƙarfin jiki da tsokar jiki, a ware wani a juyar da shi ya koma nono, a tatso shi, ka zo ka sha, wani ya sha madara, wani ya sha nono. Kai na an ka ce ka bauta ma Allah, ka ce a saurara ma. To kaga Allah maɗaukaki yayi kowace irin yankan hujja da kai, duk wata ni'ima da ake yi ma dan adam Allah yayi ma. Don abin da zaka duba yanzu, ka duba kaga dabbobi, sai Allah ya yi su matsayin dabbobin ni'ima, kullun yanka su akai. Inda Allah ya ga dama sai ya ba da dama kawai ya ce kai ma a yanka ka. A ba a yanka ka? Yanzu inda Allah ya ce ayi layya, duk wanda ya haihe ɗa biyu shi yanke guda, ya kake tsammani? Wallahi wani baba mai imani yanke kaɗai zai, babu ruwa, take kaɗai zai ce bismillah, shi zuba ma yuka. Kuna fahimta? Amma sai Allah ya yi ma, wato akwai abubuwa da kai ka san Allah ya kare ka daga gare su, na di ba ka ga yadda Allah ya yi halittarka. Inda ya ga dama sai ya juyar da halitta. Yanzu kunnuwan kaɗai an kai ma irin na jaki, a'a, ai ma su fakam fakam. Amma kalla, yanzu akwai dabbar da Allah ya yi wa inda take bayan gari nan take cin abinci. Yanzu inda Allah ya ka haka wa, wai duk ana son ka ga cewa Allah ya daidaita halittarka don ɗaya ka rusuna ma Allah, don shi Allah yake son a yi mai sujuda. In wani abu ya same ka na farin ciki, ka faɗi ka kai goshi ƙasa, ka nuna ma Allah abin da ya komi tsada, gashi na Allah an kai shi ƙasa gare ka. Shi ko Allah sai ya ji daɗi, sai ya ƙara ɗaukaka darajarka, ya ƙara ɗaukaka martabarka. Allah ya sa mu gane. Wa yustahabbu liman shariba labanan, mustahabbi na an so ga wanda ya sha nono, au akala dasaman, ko ya sha wani abu mai romuwa, an ya tamadmala, ya kurkure baki ne. Ku diba yadda shari'ar musulunci take kula da tsafta. Yanzu kana amfani da brush ko asawaki ko wani, to in ka ci wani abu ka kurkure bakinka saboda abubuwan da suke mi, abubuwan da suke laƙewa. An Ibnu Abbasin, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda da dan Abbas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam shariba labanan, annabi ya sha nono, fada abi ma'in, annabi yasa an ka kawo mai ruwa, famal mala, annabi ya kurkure baki ne. Kuna fahimta? Majjul ma'u fil fan, wato mun murtsuka ruwa cikin baki, sai annabi ya ɗibi ruwa ya sa ya murtsuka, ya murtsuka, sai ya tosuwa. Wa qala inna lahu dasman, yana da kamar wato matsi, ma'ana yana da matsi. Kun san nono a ciki ne ake hiddami man shanu, ma'ana kana iya sha wani abu ya laƙe ma, wani abu ya same ka can, to sai ka saka kurkure bakinka. Amma wannan alal istihbab, bisa ga mustahabbanci. Wa an Anas qala, Anas dan Malik ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shariba labanan falam yumalmil. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sha nono bai kurkure baki ba. Don a gwada ma aljawaz, halacci, kana iya sha baka kurkure bakin ba, amma in ka sha abin da an ka hiso ka kurkure bakinka. Walam yatawadda wa salla, kuma bai koma arwalla ba yayi sallah. Ma'ana ana son a nuna ma annabi yayi arwalla, sai kuma annabi ya sha nono, da ya sha nono kuma ya je sallah, bai sake arwalla ba kuma bai kurkure baki ba. Kuna fahimta? Wa iza waqa'a az-zubabu fi ina'i ahadikum, wa iza waqa'a az-zubab, idan kuje ya kwada, fi ina'i ahadikum, a cikin kwanon ɗayanku, falyaghmishu, ya nutsar da shi. Da kun ga hadisin da yawa ƴan Shi'a ya aiki, sai sun kai ta kawo abubuwa na hankali. Manzon Allah ka faɗin magana ka auna da hankalinka, ai maganar manzon Allah ta wuce a ce wai hankali za ka sawa ka auna ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuje ya fada cikin abin shan ɗayanku, ya nutsar da shi dukkani ne, summa liyatrahu, sannan ya fitar da shi ya yasuwa, fa inna fi ahadi janahaihi da'un wa fil akhir shafa'un. Wato a cikin hihike ne guda akwai cuta, a hihike guda akwai maganin wannan cutar. Shekara 1000 da ƙari da wannan bayanin, sai gashi likitoci sun gano akwai wasu virus ga hihikin kuje, kuma hihike guda akwai magani na wannan. Ashe manzo Allah da ya ce a nutsar da shi, yan Shi'a da sun ka kama zagin Abu Huraira, sun ka ce ai Abu Huraira bakin kwaɗaina, don yan an nutsar da kuje mutane za su ce ba su cin abincin sai a bashi, wai duk dai don su soki abokan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To manzon Allah ya ce ayi, bai haɗe ko annabi bai haɗe illatul hukum ba, su waɗanda suke masu imani za su yi. Wa iza shariba sharibun nawala man an yaminihi, idan mai sha ya sha abin sha, To sai ya miƙa ma wanda a gehen dama. Ka sha abin sha, to in zaka ba su sai ka dibi wa a gehen damanka. Ina dalili akan wannan? An Anas annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bi labanin. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo mai da nono, kada shi ba bima nono na wanda an hada shi da ruwa. Kun san ya halatta a sa ma nono ruwa, amma in za a amfani, ba in za a sai suwa ba. In za a sai suwa kassa mai ruwa, kashi Allah zai banka ma. Amma wanda za ka amfani a raba a sha, ya halatta a sa mai ruwa a kada. Wa an yaminihi arabiyun, gehen daman manzon Allah akwai wani mutumin mazauni karkara, balarabin ƙauye. Wa an yasarihi Abubakarin, gehe ne na hagu ga Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ga shugaban masu imani na duniya, ga wani balarabin ƙauye shi ko shi a gehen dama. Amma an yi rashin sa'a, Abubakar ya tsaya gehen hagu. Fashariba, sai manzon Allah ya sha. Summa adal arabi, sai manzon Allah ya ba balarabin ƙauye. Wa qala, annabi ya ce: al-aymana fal aymana, dama, dama, dama. Ku diba adalci na manzon Allah. Yanzu fa abin da ake son a nuna ma, wani abu ne an ka kawo, sai an ka ce ma bismillah, gehen ka na hagu ga wani babban mutum wanda kana ganin girma ne, kana ganin kima te, gehen ka na dama ga wani wanda kana ganin ba kowa na ba, to shi dai zaka farawa da shi. Baka cewa da Allah wani ya hankuri, to shi hankuri ayi mi? Manzo Allah ya ce canza a farawa. Magana ka ce shi hankuri bata taso ba, nan za a farawa a yi dama har a kewayo. In ya kawo gare shi kenan, in bai kawo gare ba kuma sai mi? Shikenan. Mi a gaba? Wa idza saqa ar-rajulu ihwanahu kana akhiruhum shurban. To kun ga in an ka ce kai zaka yi sabis na abinci, to kai fa ka shiga uku. Domin in mutum zai shayar da ƴan uwa ne, to shi an na ƙarshe. An kawo wani abu za a raba, drinks na za a raba a sha, wani abu na za a raba a ci, kai za ka rabo, to baka ci sai kowa ya ƙare. Kai an na ƙarshe, wani bismillah, wani bismillah, wani bismillah, sai ka ba kowa, sai ka zama mi? Ka zama na ƙarshe. An Abi Qatada annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Qatada al-Ansari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: saqil qaumi akhiruhum shurban, wanda dukka shayar da mutane to shi a ƙarshe wurin sha. Don haka sai dai ka yi hankuri har zuwa ƙarshe, in baka samu ba kuma shikenan ka bar ma Allah, ka dai aiki da mi? Ka yi aiki da sunna. Fa'idatun tayyiban shine nabawiyya, fa'ida kyaukyawa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina take? Wato fa'ida daga gidan fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa'ida kyaukyawa wadda take nuna magunguna na musiba, duk wani bala'i da zai zo, to ga fa'ida nan da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce yan bagilil muslim wal muslima, ya kamata ga musulmi namiji da musulma mace, Allah ya turka bil layli ina an makshufan, kas su bari da daddare su bar wani kohi ko wani kwano wanda a buɗe. Tukunyar ku ta ruwa, to ka a bata da daddare buɗe. Wani kwano na ka a bar shi sake, a yi mi? A ruhe shi. Shine da'atan lillahi wa lirasulihi. Wannan abin da'a ne ga Allah, da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattiqa'an lil waba'i wa lishaitan, kuma kariya ne daga alloba da kuma shaitan. Kwanna a cikin gida ba a barin su haka nan sassake, ga kwannan ku nan bubbuɗe, a ruhewa ake, ko dai a jicce ko a sa wani marhi a ruhe. To ina dalilin cewa ruhewa ake? Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da shi, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ghaddul ina, ku ruhe kwannanku, duk wani kwano naku ku ruhe. Wa auku siqa, ku tsuke salka, bakin salka ku tsuke shi. Zada Muslim, a ruwayan Muslim an samu kare: fa inna fi sana, a cikin shekara, lailatan yanzilu fiha waba'un, a cikin shekara akwai wani dare wanda alloba ke sauka. A cikin wannan shekarar akwai wani dare wanda alloba ke sauka. La yamurru bi ina laysa alaihi gida'un, wannan allobar ba za ta shuɗa ga wani kwano wanda babu marhi gare shi ba, aw siqa'in laysa alaihi yuka'un, ko wani salka wanda babu madarmi gare shi, illa nazala fihi min zalikal waba, sai wace wannan alloba ta sauka. Ma'ana babu abin da zai faruwa sai wace wannan alloba, duk wani abu wanda asake, to ba yanda za a yi sai wannan allobar ta sauka a ciki. Ashe manzo Allah yana nuna mami, manzo Allah yana nuna ma cewa in annabi ya ce ayi kaza, to yi ƙoƙari kai, in baka yi ba akwai abin da zai biyo baya. Wa anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daggare shi shi Jabir dan Abdullah, daga manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ghadul ina, ku ruhi kwannanku, wa auku siqa, ku tsuke bakin salkakku, wa agliqul baba, ku kulle ƙofa. Ƙofa ka kakka ɗauka cewa to ai ni ban da komi, talaka nake. A'a, ja ƙofa, duk da haka nan ja ƙofa ruhe, manzon Allah ya ba da umarni. Wa dafi usiraja, ku kashe hitila. In ka zo ka shiga gida, Ka ƙare komi za a kwanta, to hitilar da akwai ko da wuta ce, je ka kashe, sunna ce ta manzon Allah. Fa inna shaytana la yahullu siqa, shaytan baya kwance salkar da an ka daure. Idan aka daure wata jikka, wata salka, to shaytan baya kwancewa. Wala yaftahu baban, kuma shaytan baya buɗe ƙofa. Shaytanin aljani ba ƙofar ka riga ka abin nan ba, to Allah ba zai bashi dama na ya buɗe ba. Sannan mi wala ya kashifu ina'an, baya buɗe kwano ko ƙwarya wanda an ka ruhe. Fa in lam yajid ahadukum illa an ya'ruda ala ina'ihi udan, in ɗayan ku bai samu ba sai dai ya gitta ga kwano nai, ya gitta sanda, wa yazkuru ismallah, ya ambaci sunan Allah, falyaf'al, ya aikata. In ma ɗayan ku bai samu abin da zai ruhe kwano ne ba, bai samu abin da zai ruhe tukunya te ba, sai sanda da zai gittawa, to ya je ya aikata. Fa innal fuwaisiqa tadrumu ala ahli albayti baitahum, wato bera tana hasa wuta ga mutanen gida, ma'ana tana ƙone ma mutanen gida gidansu. In kana son ka ga haka, ka samu jaba, ka ga ɓannar da take yi. A da lokacin da ana amfani da local abin nan na wuta, to yanzu ma jaba sai ta zo ta canye ma wayar wuta, ta canye ta, ta canye ta, ko da ake kula ta yi boston, gida ya ƙone gaba ɗaya, sai a rasa a ina matsalar take. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, hatta hita za kai ka bar gida ko ka je wurin wani abu, to sai ka kashe wutar gida gaba ɗaya, ma'ana ka je ka kashe mita. In kwana ne za a yi, sai ka je ka kashe gwalab gwalab gaba ɗaya, ka kashe su. Tunda manzon Allah ya ba da umarni, rashin bin umarnin manzon Allah zai ja ma bala'i. Mamel, muna shiga babul wasiya. To za mu tsaya nan. Abin da ya kamata kawai in yi muku ishara shine har yanzu ku sa babban malamin mu cikin addu'a, Malam Idris Abdul Aziz Bauchi. Me yasa nace mu sa Malam Idris Abdul Aziz Bauchi cikin addu'a? Saboda har yanzu fa ƴan dimokuraɗiyya da ƴan bid'a suna nan sun sawo shi. Malam Musa Ayuba Lukuwa sun kashe Shari Sale yake cewa to Malam Musa, yanzu mun ji dalilan ku kuma kun ji dalilan malamai, don haka sai ku tashi ku tafi gida. Shi ya san ba gida sun kai ba, don ga motar ganduroba nan ta gidan yari na jiran su a wuce da su gidan yari. Ba su wasaci kayan kowa ba. To irin wannan na abin tarihi na ka maimaita kai ne, yana nan ana kulla ma Malam Idris Abdul Aziz makirci, yaya za a yi a gaba ya ga da'awa ce, kuma da'awar Allah ya sa mata albarka. Amma su wane ne matsala? Ƴan uwa ahli sunna waɗanda ke komawa suna sare kanoke. Mi a sare kanoke? Don Allah, wanda ya ce baka zagi manzon Allah ba amma kai su'ul adab ga manzon Allah, sai ka tambaye shi me ake nufi da su, menene hukunci wanda ya su'ul adab ga manzon Allah? Kuma tsakaninka da Allah, maganar da Malam Idris zai, ina su'ul adab? Kuna fahimta? In sun kaga wannan ba ta yi, sai a komo ana cewa usulubi ne yayi tsanani, yayi kaza. Allah da ya aiko manzanni, takin da ya musu cewa ya masu gargaɗi na masu bishara na. Allah ce rusulan mubashirina wa munzirina, manzanni masu bishara ne, masu gargaɗi na. Kamar an tambaya me yasa, Allah ce li Allah yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, saboda kada wata hujja ta kasance ga mutane a wurin Allah bayan aiko manzanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam aikace haka yayi. Ku karanta dogon hadisi a Sahihul Buhari, Imam Muslim ma ya fitar da hadisin. Hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisin Abdullah bin Zaid bin Asim. Ku ga yadda manzon Allah yake yi masa sahabbai. Wata ran sai manzon Allah ya buɗa musu wuta, wata rana kuma sai ya yi mi, sai a ga manzon Allah yana ta magana ta taushi, ta tausayawa. Wata rana a ga manzon Allah ya buɗe wuta. Haka manzon Allah yake, ya tsoratar, ya kwadaitar. Abdullah bin Zaid bin Asim ya ce lamma afa Allahu ala rasulihi yawma Hunain qasama fil nasi wa fil mu'allafati qulubuhum wa lam yu'dil ansara shay'an fa ka'annahum wajadu fi anfusihim iz lam yusibhum ma asaba an-nar. فخطبهم فقال يا معشر الأنصار ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي وكنتم متفرقين فألفكم الله بي وآلة فأغناكم الله بي كلما قال شيئا قالوا الله ورسوله أمن. قال ما يمنعكم أن تجيبوا رسول الله؟ قالوا الله ورسوله أمن. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce amma tardawna an yadhhaba an-nasu bi shatin wal ba'ir wa tadhhabuna bi rasulillahi ila rihalikum laula al-hijra lakuntum ra'an min al-ansar ولو سلك الناس واديا او شعبا لسلكت وادي الانصار وشعبها الانصار شعار والناس دثار. Abin da ya faru, manzon Allah an ka zo an ka samu dukiya ta fai'u. Me ake nufi da dukiya ta fai'u? Shine kafirai su ji tsoro su tsere. In an kwaso dukiya, manzon Allah na da damar ya kwashe ya ba wani, ya kwashe ya ba wani. To cikin tsari na gudanarwar manzon Allah, saboda manzon Allah wata rana zai yi kaza, sai hankalin sahabbai ya tahi, sai daga baya su gano wannan abin shi ya shi a daidai. Manzon Allah an samu dukiya mai yawa, annabi ya ta kwasa yana ba mutanen Makka. To sai mutanen Madina sun kaji kamar damuwa a cikin zuciyarsu, a kwaso kaya. Misali an samu kaya, sai malam ya ɗauki miliyan guda ya ba wanga, ya ba wanga miliyan guda, duk a tara 'yan gari guda a ba su miliyan guda guda, a hana ma 'yan wani gari.
Jama'a hankalinsu ba zai dan ba da wani abu ba. Shi na ce lamma afa Allahu ala rasulihi, yayin da Allah ya ba manzo ne dukiya ta fai'u. Kasama fin nasi, sai manzo Allah ya raba a cikin mutane, wa fi mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake lallashin zuciyarsu, waɗanda ake son su ƙara nutsowa cikin addinin musulunci. Ma'ana ya ɗauka ya ba su, amma walam yu'dil ansara shay'an, bai ba mutanen Madina komi ba, ya hana musu komi. Wannan abin Abdullahi bin Zaid bin As ya ce fa ka'annahum wajadu fi anfusihim, kamar sun samu damuwa a cikin zuciyarsu cewa an ba su, iz lam yusibhum ma asaban nasa, don ba su san abin da mutane sun ka samu su ba su samu ba. Annabi na ganin wannan alama, sai annabi ya tashi fa hada bahun yayi musu huɗuba. Fa qala, cikin hudubar da manzon Allah yayi musu, to manzon Allah sai ya buɗa musu wuta. Yace ya ma'asharal ansar, ya ku mutanen Madina, alam ajidukum duddalan fahadakumullahu bi, ban same ku kuna batacci ba, Allah shi da ku saboda ni. Eh, yanzu na dan usulubi sai ce ya zaka dibi mutane ka ce musu batacci, malam baka da usul. To ga manzon Allah ya ce alam ajidukum duddalan fahadakumullahu bi. Me yasa manzon Allah ya faɗi haka nan? Saboda wannan wurin haka ya dace a yi don a ƙara jawo hankalin mutane. Akwai inda zahi akai, akwai inda sanyi akai. Alam ajidukum duddalan fahadakumullahu bi, ban same ku kuna batacci, Allah shi da ku saboda ni ba. Wa kuntum mutafarriqina fa allafakumullahu bi, kun kasance kuna rarrabe, Allah ya hada zukatanku saboda ni. Wa alatan, kuna talakawa, ni sunan talaka maciyaci. Wa alatan, kuna talakawa, fa aganakumullahu bi, Allah ya wadatar da ku saboda ni. Ni taho sanadiyata, Allah ya wadatar da ku. Kullama qala shay, duk sanda annabi ya faɗi wani abu, qalu Allahu wa rasuluhu amannu, sai su faɗi cewa Allah da manzo ne su adda abin da suka yi muna gori, mu ba mu da abin da muke yi wa manzon Allah da ba mu da abin da muke yi wa manzon Allah gori. Ashe wa'azin ya shiga zukatansu ko bai shiga ba? Ashe manzon Allah ya yi gauni don abin ya shiga ko ba ya yi gauni don abin ya shiga ba? Sai manzon Allah ya ce ma yamna ukum an tujibu rasulullah, kai wai mai hana ku amsa manzon Allah, ku faɗi wani abu. Qalu Allahu wa rasuluhu aman, sun ka ce Allah da manzo ne su adda abin da suka yi muna gori, mu ba mu da abin da muke musu gori. Qala, sai manzo Allah ce law shi'tum la qultum ji'tana bi kaza wa kaza, inda kun so da kun ce ka zo muna da kaza da kaza, ai koro ka an kai mun ka tarbe ka, ai mu mun kai ma kaza. Law shi'tum la qultum ji'tana bi kaza wa kaza. Sai manzo Allah ce ala tardauna an yazhaba nasu bi shatin wal ba'id, kai mutanen Madina, wai ba za ku amince mutane su kwashi awaki wasu kwashi raƙumma su je garin su ba? Wa tashabuna bi rasulillahi ila rihalikum, ku je da manzon Allah zuwa gidajenku, da wanda ya kwashi awaki da raƙumma da wanda ya samu manzon Allah wa kwashi babbar ganima. Ala tardauna an yaqaba nasu bi shatin wal ba'ir wa tazhabuna bi rasulillahi ila rihalikum. Sai manzo Allah ce laula al hijra la kuntum ra'an min al ansar, wallahi ba don hijira ba da na zabi in zan mutun cikin mutanen Madina. Yadda nake son Madina da mutanen Madina, falalar hijira ita ta hana in zabi in zan mutun cikin mutanen Madina. Yace law salakan nasu wadiyan aw shi'ban la salaktu wadiyal ansar wa shi'baha, inda mutane za su shiga wani rame wani matsaci, to in mutanen duniya duk sun yi nan, ni wallahi rangon da mutanen Madina sun ka shiga nan zan shigewa dan su annawa. Manzo Allah ce al ansaru shi'arun, in ba ku sani ba ku sani, mutanen Madina su asingila tuta yar ciki, wannan su disarun, sauran mutane su an rigar waje. Mi manzo Allah ka nuhi da wannan tajbihi? Ma'ana duk mutanen duniya in ta kama ina barin su, amma ban barin mutanen Madina. Sai manzo Allah ya jidda su. To abin da ya kamata ku sani cewa addinin Allah haka ya gada, masu makirci, masu kissa, kissar banza ta ba abin da za su iya yi ma addini. Kuma wallahi addinin Allah kullun ɗaukaka ya kai, ‘yan bid'a da bid'a kaskanta suke yi. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka addini. Sai abu na biyu shine ku sa jihar Sokoto cikin addu'a. Kun san mun daɗe muna magana akan ta'addancin da ‘yan ta'adda suke yi. To jiya sun zo a cikin Tangaza Local Government. Kuna fahimta? Sun kashe mutane sama da mutum 30. Saboda haka wajibi na ga gwamnatin jihar Sokoto ta yi gaugawar ɗaukar mataki. Abu na farko dai, a kai musu taimako, waɗanda annan iyalinsu a kai musu taimako, tunda Allah ya ɗauke wanda ‘yan an ba da taimakon ya riƙe ya ƙi basuwa. Ku muna sa rai, muna tsammanin za ku basuwa, to wajibi na ku zo ku kai musu taimako, abu na farko. Abu na biyu, gwamnatin jiha ta ɗau mataki game da matsalar tsaro. Yana cikin dalilin da yasa gwamnatin jihar Sokoto ta kwaɗi akan matsalar tsaro. Dole gwamna ya bar maganar wai masu zuwa suna hotuna da shi, maganar su wani na zuwa suna yin congratulation. Ba a congratulation in ka ci zaɓe, congratulation bai cikin sunnar manzon Allah. Wa'azi aka wa gwamna. Duk mallamin da ya zo ya ce muna taya ka mun, a'a, ba masoyinka na ba, wanda ya zo zai ma wa'azi shi an masoyinka. Saboda haka abin da muka kira ga gwamnatin jihar Sokoto ta sa ƙahon wando guda da 'yan ta'adda. Ba hashiru za mu yi ba, wallahi bakin mu bai ruhuwa. Abinda muka cewa bala'i da aka wa mutanen gabacin Sokoto da sauran wurare, to mu ga gwamnatin jihar Sokoto mu ga bambanci. Ba an ce an samu canji ba.
To mu gani a ƙasa, mu ga gwamna ya tashi da kai ne, wancan ba yawo ya shiga ba, mu ga gwamna ya tashi da kai ne ya isa, ya jajanta musu, kuma a tahi da sako ba alƙawali ba, a ɗauki mataki game da 'yan ta'adda. Mukamai da ake son a raba, to a yi hattara da maganar tsaro. Harkar tsaro wallahi ka a ɗauki wanda ake zargi a bashi kwamishina na harkar tsaro. In an ɗauka wallahi babu bambanci tsakanin dambe da waɗa. A samu mutumin kirki wanda an ka san mutumin ƙwarai na, ana kyautata mai zato, domin wallahi matsalar tsaro matsala ce ta tashin hankali, kamar an salwantar da rayukan mutane na. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Muna roƙon Allah duk mai ƙulla ma wannan jiha sharri, ko cikin jiha yake ko wajen jiha, muna roƙon Allah ya tona mai asiri. Barayin da sun hakwashe dukiya ta jihar Sokoto, ya Allah duk inda sun kace Allah ka wace wannan dukiyar. Muna roƙon Allah ya haɗa su da musiba. Kuna ganin wanda sun kai sun kwashe komi, jama'a don Allah babu kunya, gwamna ya ƙare gwamna yana ɓarawo. Don Allah babu abin kunya. Ko ka yi gunguni aikin banza na, Murtala Bello babu ruwa ne da zagin ka. Don haka muna roƙon Allah dukiyarmu ta jihar Sokoto da an kwashe, muna roƙon Allah duk inda an kace da ita Allah ya tarwatsa ta. Wadda akwai muna roƙon Allah ya ba da sa'a a ƙwato ta a dawo da ita. Sannan a kula, kusa akwai waɗanda suna nan ƙafa biyu sun kai, kusan ƙafa biyu, kusan munafuki ko yana nan yana can. To akwai waɗanda ƙafa biyu sun kai, in ta yi ruwa rijiya in ta faɗa masai. Sun yi ta yaƙuwar gwamnatin ƙarƙashin ƙasa, ana ci sai sun kashe ka sun kai wani gidan jigon wani jigon ɗan siyasa. An kai sauri an kai hoto da shi, ranka daɗe muna yi kun san wai abin da suka nuhi? Wai an saba ba su kuɗi da sunan gwamnati na taimakawa ana ba baraden sunna, wallahi ban da yanzu. In gwamnatin Sokoto na son ta ga wani sabon bala'i ta ɗauki kuɗi ta baku a ce a ba baraden sunna. Mun faɗi cewa baraden sunna wallahi ba abin da suke in ba kashin mutane ba. Za mu sa idanu a yi sponsor ɗin ta'addanci? Saboda haka wallahi gwamnati ta san cewa bakin mu buɗe yake, duk abin da ba daidai ba wallahi kowa bai iya ruhe muna baki. Saboda mi? Saboda da Allah mun ka dogara, ba mu da buƙatar komi ga kowa wallahi sai Allah. Amma abin da muka cewa maganar a zo a yi ba daidai ba mu yi shiru, wallahi wannan ba ta sabuwa bindiga a ruwa. Saboda haka dole a yi taka tsantsan. Yanzu abin da za ku ba ku mamaki, wai mallamai ka zuwa wai a taro wai addu'a an kai, yanzu wanda zai yi ma addu'a ka isko ka falon ka. Su ko 'yan siyasa da yake dama sun san 'yan naira ta Allah na, sai a haɗa 'yan miliyan 2 a basu a sai mallamai su fara yaso su. Mu abin da muka cewa halin da jihar Sokoto take ciki, a huskanci matsalar abin da jihar Sokoto take ciki, matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, ba maganar rabon mukamai. Yanzu jihar to mi ma akwai, ko an yi ma mukami mi za ka samu? Miya akwai? An yasa shi dubaru ɗaya na komi babu jihar Sokoto, an kwashe komi. Abinda muka cewa ya Allah ya dawo ma jihar Sokoto da kimarta, abinda an ka yasa shi Allah ka dawo da albarkar jihar Sokoto, tattalin arzikin mu da an kwashe Allah ka dawo da shi. To kakku mance kuma akwai Zamfara. Akwai Zamfara ko babu? Dodo na can ya kwashe komi. Wallahi in kun ka ji ɓannar da Dodo ya Zamfara, ku diba fa Zamfara hatta kuɗi a biya ma 'yan makaranta kuɗi ma an kasa, gaba ɗaya ba su rubuta jarabawa wannan shekara ba, suna nan zaune suna kuka. Ga 'yan gudun hijira, satin da ya wuce na gwada muku 'yan gudun hijira suna kuka suna magana dussa suka ci, Dodo ya kwashi kuɗi ya wuce, amma mutane na nan na faɗin wai a ja layi a yi, wallahi jan layi zalunci na. Mu abinda muka ta addu'a Allah wada Dodo ya sa mutanen Zamfara kuka, Allah ka sa shi kuka. Allah duk harkar da Dodo ya shiga Allah ka hana mai ci gaba a cikinta. Allah duk wanda ya ɗauki Dodo ka gama su tare hakare. Zaluncin da Dodo yawa mutanen Zamfara, Allah baka kwana baka yadda da zalunci ba, kai ka hana zalunci. Ya Allah ka kwato wa mutanen Zamfara haƙƙinsu. Ta'addancin da Dodo ya ɗarme ma 'yan ta'adda gindi sun kai ta yi, Allah ka haɗa shi waɗa tsakani ne da su Turji. Allah ka haɗa shi waɗa tare da su Ado Aleru. Allah ka haɗa su waɗa da rana su tona ma kansu asiri. Kuma ku diba abin kunya, don Allah Dodo bai haihi shugaban EFCC ba, Abdulrashid Maina ko Rashid Maina za mu ce, don Allah Dodo bai haifai ba. Ka diba tsoho irin Dodo shi wa yaro warin jika ne shi mai ƙarya, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Muna roƙon Allah ya ba EFCC sa'a ta kare shi har ga tsara. Duk wannan abin wai ka diba hatta kayayyaki na cikin gidan gwamnati sai da Dodo ya kwashe. Don shi Allah maɗaukaki yake cewa wala tahsabanna Allah gafila amma ya'malu zalimun. Kakka yi tsammanin Allah ya rabkana da abin da azzalumai suke aikatawa. Azzalumi shi zalunci, to akwai ranar da Allah zai kan mai in ya kama shi ya kare shi inda bai ɗoruwa. Muna roƙon Allah duk wani azzalumi Allah ka kare shi. Haka ita ma gwamnatin tarayya dole ta yi hankali. Maganar tsaro ita ta kan takarda. Yanzu kun ga farko farko ana cewa an jaye tallafin man fetur, wanda mu ra'ayinmu maganar da shugaban ƙasa ya ba daidai ba ne. Kamata ya koda ana son a jaye tallafin man fetur kai ya faɗi.
A bari abi abin a hankali, tunda muna tare da miyagu. Yanzu 'yan kasuwa sun ruhe, lita guda ta man hetur ta kai ₦500 da wani abu. Miyagu da ma suna nan suna miyagun maganganu, don an ka zaɓi wanda ba ɗan arewa ba sai an yi kaza. Bakinka ya bi ka. Allah ka kawo muna zaman lahiya, Allah ya jidda albarka Najeriya. Amma ho abin da ya kamata a sani, ba wanda ya isa ya hana mu magana akan gwamnati. Yau ko kai a hasidi iza hasada, ka san akwai bakin su Murtala Bello Asada da su Malam Musa Ayuba Lukuwa wurin kahuwar gwamnatin Najeriya. Kusan in ce ban cire ma kowa hulla ba, ba waɗanda sun kahi kowa hada da shugaban hada da shari'a musulunci kawai mu ko akwai? Don haka akwai wanda ya isa ya hana mu magana? Haka ita ma nan gwamnatin jihar Sokoto, akwai wanda ya isa ya hana mu magana akan matsaloli? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.